Haske daga Allah ya ɓullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Haske daga Allah ya ɓullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Bismillah ta'ala mai hikima da isa da kamali.
Ingausa.
Subhanaka kai ke yadda ka so kuma babu jidali.
Ingausa.
Da ka so ka gwada mana ikon naka da bai da misali.
Ingausa.
Sai kai mana baiwar injiniya da ya zo da fasahar Ingausa.
Arewacin Najeriya yanki ne da Allah ya albarkace shi da abubuwa da dama, kama daga yawan mutane, albarkar ƙasa, nau'ikan dabbobi daban-daban, ƙoramu, al'adu da sauran abubuwa na more rayuwa da na ci gaba. Yankin Arewa na da faɗin ƙasa da ya kai murabba'in kilomita 660,000 da kuma yawan mutane da ya kai sama da mutum miliyan 100. A wannan ƙarni na 21, duniya ta zo da sabbin sauye-sauye ga fannoni da dama, ciki har da tattare al'umma guri guda, wato Global World. Fasahar zamani na ɗaya daga cikin abin da ke jan hankulan al'umma a faɗin duniya, kuma fasahar zamani ta zama kan gaba wajen kawo babban sauyi a cikin rayuwar al'umma da kuma tasiri a cikin rayuwarsu. Dalilin kuwa shine komai da komai ya ta'allaka ne akan fasahar zamani. Arewacin Najeriya su ma sun rabauta da wannan sauyi da duniya ta samu. Hakan ya sa cibiyar Ingausa Global Tech Hub ta bijiro da sabon salon koyar da sana'o'in zamani na musamman. Injiniya Mustapha Habu Ringim shi ne wanda ya assasa wannan cibiya ta Ingausa Global Tech Hub.
Haske daga Allah ya ɓullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Haske daga Allah ya ɓullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Bismillah ta'ala mai hikima da isa da kamali.
Ingausa.
Subhanaka kai ke yadda ka so kuma babu jidali.
Ingausa.
Da ka so ka gwada mana ikon naka da bai da misali.
Ingausa.
Sai kai mana baiwar injiniya da ya zo da fasahar Ingausa.
Cibiyar Ingausa Hub cibiya ce da ta yi fice wajen koyar da sana'o'in zamani da ƙirƙire-ƙirƙire da ke koyar da matasa maza da mata, manya da yara, har ma da masu buƙata ta musamman. Da waɗanda ba su je makarantar boko ba, kamar almajirai, sana'o'in zamani da fasahohin dogaro da kai, da yarensu na uwa, wato harshen da mutum yake fara koya a duniya. A binciken da wani reshe na ɓangaren Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kula da ci gaban ilimi, kimiyya da fasaha da kuma al'adun jama'a wato UNESCO ta yi, ya tabbatar da cewa yin amfani da harshen uwa wajen koyo da koyarwa yana saurin haɓaka fahimta tare da fito da baiwar ƙwaƙwalen masu koyo da ma masu koyarwa. Wannan shine dalilin da ya sa cibiyar Ingausa Global Tech Hub take amfani da harshen uwa wajen koyar da sana'o'in zamani.
Sannan in dutsen aka sa, kaga dole yana kan teburin, kaga ana yi ana ƙona ma teburin. To amma in wannan ne, kaga gashi nan zai baka dama a'a ka matsar ka yi aikinka. Sannan gashi nan ma ga kafafunsa, ya riƙe board, ya riƙe board ɗin gaba ɗaya. A'a, me za ka cire? Gidan layi za ka canza? A'a, aisukan za ka cire? Gashi nan ya riƙe ma abunka.
A watan Agusta na shekarar 2019, Ingausa Global Tech Hub ta zama halattacciyar cibiyar koyar da sana'o'in zamani, inda ta yaya ɗalibanta na farko a wannan shekarar.
Ita wannan cibiya ta Ingausa ta samo asali ne daga kamfanin da na fara ƙirƙira mai suna Chosen One Global Technologies Limited, wanda na masa rijista tun 2014.
So wannan kamfani shine har ya zo ya yi ta bunƙasa, har Allah ya sa aka buɗe wani ɓangare na koyar da matasan da za mu ringa ɗauka aiki. Saboda da a Abuja kamfanin yake, sai kuma dalilai da yawa da kishin ma cewa a dawo da shi Kano, sauran 'yan uwa da suke arewacin Najeriya su ma su amfana da irin wannan kwarewar da Allah ya sa na yi, wasu daga China, wasu a cikin Najeriya gaba ɗaya. State shida ne kawai ban je na yi ayyukan irin wannan ayyukan ba. Sai na ga to bari na dawo da kamfanin ya zo Kano, ya zama tuna aiwatar da wannan kafa CCTV camera, computer networking, solar da sauransu. To sai na ga a hankali sai nake ganewa da ma'aikata na yawanci daga Kaduna da Abuja nake towa da site engineers ɗina. To amma a hankali sai na fahimci ai 'yan matasan da nake ɗauka na haɗa su da wannan injiniyoyin suna saurin cafka abubuwan da ake yadda bana zato. To sai na fara ƙoƙarin bari ma in fito musu da hanyar da zan sauƙaƙa musu, na fassara musu abubuwan da muke yi wanda suke wahalar da su, saboda akwai wasu terminologies da wasu abubuwa da naga suna wahalar da su. Sai nake sa su a cikin aji in babu site kenan, sai na fassara musu komai zuwa Hausa, banda terminologies din, amma zan fassara musu duk bayanan da Hausa, a yi kuma koyar da su aikace. Sai na ga yaran da ake cewa sun ba su da ƙoƙari da kikai ne, sun kasa cin English da mathematics su shiga karatun boko, sun zama ko wasu ma sun fara sun zama school drop out, sai na ga suna cafkar wannan aikin na kimiyya da fasaha yadda ba na zato.
Injiniya Mustapha Habu Ringim, shugaban kamfanin Chosen One Global Technologies Limited, kuma shugaban cibiyar horas da sana'o'in zamani Ingausa Global Tech Hub, sarkin fasahar Hausawan Afirka, jakadan zaman lafiya, kuma uba jigo a wannan al'umma tamu ta Hausawan duniya. Ta fuskar ƙwarewa, Injiniya Mustapha Habu Ringim ƙwararren injiniyan lantarki ne wanda ya samu shaidar ƙwarewa daga hukumar tantance injiniyoyi da ayyukansu ta Najeriya, wato COREN. Kuma ya samu shaidar ƙwarewa daga hukumar tantance ƙwararrun masana kwamfuta na ƙasa, wato CPN. An haifi Injiniya Mustapha Habu a ƙaramar hukumar Ringim da ke jihar Jigawan Najeriya ranar 9 ga watan Janairun shekarar 1982. Ya fito daga zuriyar Alhaji Habu Mai Shiga Ringim, wani hamshakin ɗan kasuwa da aka yi a Ringim. Ya halarci makarantar firamare a garin Ringim mai suna Katutu Primary School, inda daga nan ne ya samu ci gaba zuwa Government College Birnin Kudu, inda ya kammala karatun ƙaramar sakandare. A shekarar 1999 ya koma Kano bayan ya kammala babbar sakandare da ke Kafin Hausa. Ya fara koyon aikin likitanci a Jami'ar Bayero ta Kano, inda ya samu tasgaro a wannan fannin, wanda Allah bai kaddara abincinsa a nan yake ba. Ya kammala karatunsa a sashen lantarki a makarantar Kano State Polytechnic a shekarar 2005. Ya yi digirinsa na farko a ɓangaren injiniyan lantarki a Jami'ar Bayero da ke Kano tun shekarar 2009, kuma ya samu takardar shaidar ƙwarewar kasuwancin zamani daga Dangote Business School. Aƙalla ya shafa sama da shekara guda a cibiyar fasahar sadarwa da ke Jami'ar Bayero daga shekarar 2008 zuwa 2009. Ya samu shaidar koyon fasahar sadarwa daga Jami'ar ZTE da ke Shenzhen a ƙasar Sin, wato China, tun shekarar 2012 bayan ya zama ma'aikaci a ZTE Nigeria Limited. Gabannin aiki da ZTE, ya yi aiki da kamfanin Zinox Telecom da ke Lagos. Yayin aiki da ZTE kuwa ya zagaye jihohin Najeriya har guda 30 cikin shekara 4 da ya yana aiki da su. Ya ziyarci ƙasashe huɗu saboda mabambantan dalilai da suka haɗa da neman ƙwarewa a fannin koyar da sana'o'in zamani da kuma tarurruka na kimiyya da fasaha. Injiniya Mustapha gogaggen mutum ne, ɗan kasuwa, kuma mai rajin zaburar da matasa maza da mata su tashi su nemi sana'o'i na fasahar zamani domin su dogara da kansu. Guda cikin arewacin Najeriya da suka yi imanin yana iya cire musu kitse daga wuta.
Can you imagine? Ai an wuce wannan lokacin yanzu, kowa sai ya tashi ya nemi nashi ko baya so. Wanda ake maulan masu bayar za su daina bayarwa. Gaskiya ne. Yes, saboda inda lafiyarka, musamman matashi yanzu, kamar matasa irin za ka tarar a gida wayanda ba su da wata sana'ar yi. Babbar sana'ar su kawai su zagaya su roƙi wani ya ba su. Wannan in ba a ƙasar Hausa Fulani ba, inda za ka je ka tarar da wannan yanzu.
Kawai a ce yawancin matasa sana'arsu kawai su yi maula ko kuma kawai a gidansu a basu. Kamar da na gaya muku farkon zuwan ku, a kullum a ce duk girman ka a ce kullum kana da 3 square meal a gida. To ta yaya za ka je ka nemo abinci? Eh? Yes, ya kamata ku a ce zuwan ku nan Engausa ya ƙara jajirtar da ku, ya goge muku kwakwalwar ku cewa ai ka tashi ma yau a ce wai sai wani ne zai baka, ai kaskanci ne. In ba ku nan ɗan ƙaramin tarihi ko yadda na taso a gidanmu akwai wadata da komai, amma duk ranar da aka ce sai na je na tambayi babana abin da zai siya mu tun ina primary school, to sai an kai ruwa rana kafin in iya cewa a siya min abu. Kuma wannan attitude din, wannan halin ya taimaka min da na girma sai zamanto ko ina buƙatar abu, in dai ba larura ce da ko mutuwa zan yi ko rashin lafiya ba, zai wuya a ji na tambayi abu a gidan da gidan iyayena. To kuma wannan ne yasa har na sauri na zama ɗan kasuwa ma. In aka ce ana tarbiyyar yara ko matasa akan cewa su nemi na kansu, tsaya da kafarsu, to ba za a shiga halin da muka shiga yanzu shi ba. Amma mutum ya tashi da ƙarfinsa da iliminsa, wani ma ya gama jami'a amma ya dawo gida kuma wai sai an bashi abinci. Alhaji, shekara nawa ana renanka a gidanku? Eh? Tun kana ciki ake renan cikin nan, aka haife ka, kai shekara 1, 2, 3, 4, 5, ka shiga primary, secondary, wani har ya shiga polytechnic ko jami'a ya gama, kuma still yana jiran a bashi abincin da zai ci. Da haka ku ya kamata yanzu ku zama misali da za ku buga in kun koma gida, ku bambanta da sauran matasan da tsakaninsu da 'yan siyasa sai in kawai an zo za a yi zaɓe shine tsakaninsu da a ku yanzu kun wuce wannan level ɗin.
Wannan shine ranar da aka fara gabatar da ajin Engausa Global Tech Hub. Kamar yadda kuke gani, wannan bidiyo ne na wata ɗauka na na'urar tsaro wato CCTV camera. Cibiyar Engausa Hub ta yaya ɗalibanta na farko guda 313 a watan Nuwamba na shekarar 2020. A watan ne Engausa ta samu tallafi daga hukumomin gwamnati masu zaman kansu, kamar Hukumar Bunƙasa Fasahar Sadarwa ta Zamani, NITDA, da Hukumar Kula da Ƙyanƙyasar Masu Fasaha da Ƙirƙire-ƙirƙire ta Ƙasa, NBTI, inda Engausa ta canza babban ofishinta zuwa Cibiyar Ƙyanƙyasar Masu Fasaha da Ƙirƙire-ƙirƙire, TIC. Waɗannan hukumomi sun samar da kayan aiki ga ɗaruruwan matasa marasa aikin yi. Adadin ɗaliban da Engausa Hub take horarwa ya ruɓanya ninkin ba ninki.
So kamar yadda muka fara practical ɗinmu daga farko tun daga waje, tunda mun je waje mun je mun haɗa panel ɗinmu guda biyu, kuma panel ɗin namu mun yi masa series ko series connection. Da muka zo kaga ba mu fara saka wayar panel ɗinmu ba, sai muka aje wayar panel ɗinmu daban, haka ne ko? Sai muka zo jikin charge controller mu ko, sai muka zo muka haɗa batirin mu, tunda batirin mu dole sai ya zama series. Saboda me? Saboda inverter mu 24 ce, dole idan in dai inverter ka 24 ce, dole duk yadda za a yi sai batirin ka sun zama 24. An gane? Dole batirin ka sai sun zama 24. To tunda dole sai sun zama 24, shine muka zo muka fara haɗa series na gaba, na gaban batir muka fara haɗa series. Kun gani ko? Wannan shine series connection, ka haɗa negative da positive shine zai zama mai series connection kenan. Sai muka zo bayan muka ɗauko wayan mu ta wadda za ta je jikin charge controller ko, muka ɗauko wayar daga jikin negative ɗinmu muka sa a jikin negative ɗin, a jikin wurin fault ɗinmu na wurin charge na gurin batir, amma negative ko, muka ɗauko positive ɗinmu ma muka sa a gurin, haka ne? Muka sa, muna sa batirin mu sai mai sai charge controller mu ta yi display ko, haka ne? Tana yin display. Sai muka ɗauko kuma wayan mu ta panel da muka haɗo daga waje, sai muka zo muka sa negative ɗinmu, muka sa positive, muna sakawa sai me?
Izuwa yanzu, cibiyar Engausa Hub tana samun ɗaruruwan ɗalibai daga sassa daban-daban na ƙasar nan da ma sauran ƙasashen Afirka. Engausa Hub ta yaya ɗalibai sama da 5,000 wanda yawancinsu suna tsaye da ƙafafuwansu, wasu ma har sun buɗe kamfanonuwansu a garuruwansu, kuma ma sun ɗauki wasu aiki. Wannan da kuke gani Engausa dashboard ne. Wannan su ne adadin ɗaliban da aka shigar da data ɗinsu a cikin wannan dashboard ɗin. In kun kula a nan za ku ga yawancinsu 'yan Najeriya ne. Wayannan kuma su ne wayanda suka tsallako Ƙasashen ƙetare. Wayannan su kuma yara ne 'yan ajin Cadmium. Nan kuma ga gender of training participant. A nan kun kula za ku ga mata su ne kaso 5.3, maza kuma su ne kaso 94.5. Nan ma misali gashi. Wannan ne yake nuna kenan ana buƙatar mata sosai a wannan ɓangaren domin cike wannan gurbin da ake da shi. Nan kuma educational qualification of students. Sannan a nan ga sponsorship. A sponsorship ɗin nan za ku ga Engausa Foundation su ne kusan suka ɗau kaso mafi tsoka. Daga nan sai NITDA. Ga NITDA nan su ma sun yi sponsoring ɗin ɗalibai, ga NITDA kuma TMTT. Mostly ɗaliban Engausa gaba ɗaya wanda suka zo suka koyi wannan sana'o'i a Engausa yawancinsu 'yan Kano ne. Gashi nan kaso da 90.6. Sannan ga others wanda suka zo daga sauran jihohi kenan. Gashi nan ba su fi 10% ba za a ce. Sannan in kun kula a nan za ku ga adadin jihohin nan, ga Jigawa, Kaduna, Katsina, Bauchi, Kebbi, Yobe, ga su nan dai da dai sauransu.
Sunana Sadiya Muhammad Kasim, ina zaune a garin Kano, amma ni asalin 'yar Bauchi ce.
Sunana Maryam Adam, kuma ni 'yar garin Kano ce.
Sunana Yahaya Bello Adam.
Ni sunana Abdulhadi Abdullahi.
Ni sunana Dahiru Salisu.
Sunana Amina Sanusi Gambo.
Sunana Halima Ahmad Hassan.
Zaman banza ya jawo hankali na neman yadda zan yi in samu neman abin yi ya sa ni zuwa Engausa.
Na kasance ina aikin waya a gida, to amma kamar ba mu da wanda yake koya mana, kawai sai dai in mun ga ana yi mu ma mu. To sai muka fara jin tallan irin wannan center a rediyo, har muka bibiye ta, har Allah ya sa na zo na gani, sai na ga yadda suke gudanar da ayyukansu. To a ran da na zo, ranar na zo na tarar an fara class ɗin a shekarar da ta gabata da muka yi, kuma da na zo sai nake ganin mu da muke yin aiki a waje kamar ba ma bincike, kuma ba mu da wata ƙwarewa da za a ce kullum muna ƙara wa kanmu sani, kawai muna yin abu ne da ka.
Gaskiya alhamdulillah, domin sanda na yi registration na basic babu abin da na iya a gyaran waya, ko abu na riƙe daidai da fika ban iya riƙe ta ba. Haka na shigo domin ina da interest akan abun, kuma na fara, aka fara mana tun daga introduction, aka mana bayani dalla-dalla muka fahimta, da yake bayani ake yi wanda da yarenka ake yi.
Ɗaukan hoto ba maza ne kaɗai za su iya yin ɗaukan hoto ba. Kamar yacca yanzu muna ma da macen da take da gareji, take gyaran mota, ta yi finding out ma abin da wasu mazan ma ba su sani ba. She was famous, an nuna ta ma a gidajen TV da gidajen rediyo. Yanzu ɗaukan hoto ma mata za ku iya yi. Ni yanzu na koyi ɗaukan hoto a Engausa, insha Allahu ni ma zan fara ɗaukan hoto. Yanzu 'yan gidanmu ba sai sun kira photographer ba idan za su yi biki. Ni ma zan siya kamara in ce to gani nan a biya ni kuɗi na in ɗauke su hoto. Kun ga ko a musulunce ma kun ga kenan an cire ma photographers maza daga harka ko taro na mata. Sunana Maryam Adam, kuma ni 'yar garin Kano ce. Gaskiya ni na samu labarin Engausa ne daga mahaifina. Kawuna ne ya mai magana a kansa, sai ya zo ya tambaye ni ko ina da interest a kai. Sai na ce fine, tunda it's a way of gaining skills, ina da interest, a yi signing ɗina up. Abinda ya kawo ta ya ce na samu labarin Engausa kenan. Skills dai na koya da yawa, har wanda bana tunanin zan samu ma na samu, kamar photography, financial literacy, blogging, web development. Duk wannan skill ɗin in na tattara, gaskiya na samu sana'a da yawa.
To, maganar fara sana'a ai an wuce wajen, tunda na ma riga da na fara ɗora wani. Maganar blogging, gaskiya blogging wani skill ne sosai da na yi relating ɗinsa da course ɗin da nake studying na environmental health science. Sai na ga blogging is a way for me da zan iya reaching out public akan environmental health science da kuma nuna musu creativity da innovations da solutions da aka kawo akan irin abubuwan da suke faruwa a climate.
Farko dai ba ni na gano wannan makaranta ba, mahaifina ne ya zo ya fara gaya min about makarantar nan. So da na zo sai na ga kuma alhamdulillah ta yi daidai da irin abin da nake so, dama already ina yin su. So kuma da na zo sai na ƙara samun ƙwarewa a kai.
أما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صيحة العذاب الهون بما كانوا يكسبون. ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون. ويوم نحشر أعداء الله إلى النار فلم بربهم وحدهم فأصبحتم من الخاسرين. فإن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم.
Sunana Abdullahi Ibrahim Suleiman daga tsangayar Malam Alma Suleiman Rimin Gata. Sai na samu labarin Engausa ne a wajen wani abokinmu wanda shi injiniya ne ya same shi, irin suna yana harkar ƙere-ƙere haka dai nasu. Sai injiniya ya same shi, sai ya ɗauke shi, sai ya sa shi ya samo mai almajirai irinmu waɗanda za a tallafa musu su samu aikin da za su ɗan dogara da kansu.
Na'am. To yanzu a Ingausan wanne sana'o'i ka koya?
Gaskiya na koyi sana'o'i da yawa a Engausa, irin su harkar electricity, gyaran wuta, harkar haɗa solar, haɗa CCTV, harkar video editing, musamman ma dai da harkar graphic design wanda shi dai na fi ƙwarewa yanzu a kan shi.
Na'am.
A yanzu dai gaskiya da ke dai Allah bai hore min kwamfuta ba, da waya ce nake amfani.
Kuma yana yi sosai?
Yana yi yanda mai kwamfuta zai haka ma zai yi. Sabida a can Engausa an koya mana yadda za mu yi da kwamfuta, an kuma koya mana yadda za mu yi da waya, muke yi da waya. Gaskiya na yi wa mutane da yawa aiki, irin harkar irin in 'yan gida ne, harkar invitation card, engagement card, harkar flyer haka ta sai da data ko wata sana'ar harkar fenti, duk na ɗan yi flayoyi a kai. Na tuttura musu, suna ɗan biya na abin da nake ɗan samu, abin da nake ɗan ragewa da shi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. To da farko dai suna na Yusuf Ibrahim Suleiman, kuma ni mazaunin Rijiyar Zaki ne, layin Ɗorawar 'Yan Kifi. To cibiyar Engausa dai tun can dama muna jin ta a rediyo, a ina ne muna jin talle-tallace ta, ana faɗa cibiyar Engausa Global Tech, muna ji kamar wasa kamar wasa. To kawai kuma sai abu ya faɗo mana tsangayan mu, aka ce ai ga cibiyar Engausa ta zo za ta ɗauki tallafin wasu daga cikin almajirai waɗanda za su iya yin wannan sana'ar, wadda za a koya musu wannan skill ɗin wanda za su rinƙa yin sana'a ta hannu. To alhamdulillah dai kamar da wasa muka je aka fara, aka ɗauke mu aka fara yin lesson. Lesson ɗin bai yi wani taking long ba, gaba ɗaya bai fi wata ɗaya ba zuwa wata ɗaya da wasu 'yan kwanaki. Amma alhamdulillah gashi sana'a mun iya ta, kowacce akan sana'a biyu abin da ɓangaren da aka koya ma za ka zama ka samu master a kai ka koya, kuma alhamdulillah yanzu gashi nan muna yi. To ni dai farko dai da na shiga Engausa Global Tech na fara da sana'ar graphic design, kuma alhamdulillah ko yanzu haka ana kira na a ce in yi graphic design na logo na 'yan kasuwa haka. Ina da customers da za a dinga kira na a ce kaza na wannan logo, kaza na wannan logo. To amma alhamdulillah ba iya nan na ƙasa a gwiwa ba, na ƙara da phone repairing da aka koya mun again, shi ma class ne a cikin Engausa Global Tech. Yanzu to shine sana'ar dai da na fi ɗauka da muhimmanci kuma nake yi, wanda a yanzu haka mu ma a namu shagon muna iya koyar da wayanda suka taso, wayanda ba su iya irin harka ta gyararrakin waya da sa screen sensor, charging point da dai abubuwa da sauransu. Alhamdulillah na samu alfanu kala daban-daban gaskiya, saboda yanzu haka duk wata sana'a inda aka ce kana da sana'ar hannu ya wuce a ce gashi muna zuwa makaranta bokon muna yin arabiyar, amma kuma duk da haka akwai sana'a ta hannu wacce mun riga mun iya ta. Yanzu matakin karatu Mun gama secondary, mun yi primary, mun gama secondary, mun shiga, mun samu gurbin karatu a jami'ar Yusuf Maitama Sule University Northwest. Na samu course electrical engineering, kuma yanzu ina a level 1 akan abubuwan da saboda na samu skill tun daga farko na wannan engineering na kere-keren abubuwa.
An koya mana su da yaren Hausa ne wa'innan sana'o'in gaskiya. Shine abin da ya sa muka samu ƙwarewa ma sosai a kai. Amma ya kai yanzu har yanzu muna ɗan cin abinci a kai. Zamani ya canza, ba kamar da ba ne ba. Yanzu ba lokaci ne da mutum yana almajiri. A da in ka zana zaune a makaranta za a kawo ma. Yanzu gaskiya ba kamar da ba ne ba. Dole sai mutum ya tashi ya nema. Don haka gaskiya ya kamata yan uwana almajirai su tashi su ma su nema abin da za su rufa wa kansu asiri. Su tashi su koyi sana'o'i na zamani irin su harkar haɗa sola ɗin nan da su harkar graphic, wanda ba sai ka nemi wani, kai da kanka in Allah ya buɗa ma za ka rinƙa samu inda za ka rinƙa yi wa aikin.
To alhamdulillah, ni dai Ingausa na same ta ne a ta ɓangaren Usama, saboda ni asali dai ina ƙere-ƙere ne, ina ɗan haɗa jirgi, mota da waye da waye da waye. To ko da dai ma na je Ingausa na samu gurbi, har ta kasance na fara koyon sana'o'i. To bayan na kammala ne ma sai shi Injiniya Mustapha Habu Ringim ya ban dama tana samo wasu ɗalibai wanda suke cikin tsangayen. To dai da ke a lokacin abun mu dai na almajirai, in na samu mutum ma na bashi labari na ce ya zo za a koya mai sana'a, sai ya dinga lissafin wai nawa ma za a bashi. Kamar yanzu misali in na kira mutum na ce a za a koya mai irin su graphic design, video editing da ke dai ma duk san abubuwan ba, sai mutum ya fara magana a sati nawa za a bashi, saboda a lokacin ba ma san menene ba ma zan ce ko dai wani abu haka. Kamar yacce kuka sani dai, sunana Aminu Armaya Usaiman, ina zaune ne a Rijiyar Zaki, layin Ɗorawar Yan Kifi, tsangayen Malam Armaya Usaiman. Na koyi abubuwa da dama, saboda abubuwan da na koya gaskiya Allah ya yawa da su. Wasu dole ma sai dai na abin nan, sai ina dai gwadawa, amma wanda dai na fi mai da hankali a kai kamar irin electrical wiring haka, graphic design da kuma irin video editing haka duka ina yi, da CCTV camera da solar panel. Amma inda na fi focus akai, wanda na fi mai da hankali, musamman da electrical wiring, na fi mai da hankali akai sosai. Akwai wani lokaci da na fita wani aiki na electrical wiring, wani ne zan mai wiring a gida. Na samu challenging akan aikin, saboda da na je zan mai aikin, wai sai da ya gani sai ke tunanin wai wannan ne zai aikin. Mamaki dinga yi, wai ni ne zan yi wannan aikin. Da suka zo nan suka muka je can, da ke shi wanda ya zo ya kira ni din ba aikinsa ba ne, shi sa shi aka yi. Sai da na je na aikin, ya zo tare da aikin na gama, wai kuma tukuna sai ya yana mamaki wai ni ne aikin. To a lokacin da ya gaskiya na dan samu alkhairi a wajensa, saboda abin ya bashi mamaki. Da ya ce kalle ni ba haka ya ga aikin ba. To da ya zo ya kalle ni ya gani ni ne aikin, aka ce mai ni ne aikin, sai kuma ya mamaki. To da ke dai shine fitata ta farko. To ni kuɗin dai a lokacin da zan gansa da kauri, saboda wajen 12,000 ban ni a lokacin da zan gansa, saboda aikin farko ne, dole dai wani sa'in zaka gama sai dai ka yi shi saraka saraka, saboda abu ne wanda kake so ka fara abin nan ɗinsa.
Eh to dama ita sana'a zamani, shi dama almajiri ko da yaushe ai yana kan sana'ar hannu, shi ne mafi adalci a tare da shi. Tun daman can akwai sana'ar yankan farce, akwai sana'ar ɗinkin hula, akwai sana'ar ɗinkin riga, akwai sana'ar ga nan dai sana'u daban. Idan ma mutum bai sana'ar zai kare kansa ba, dole ne nemi sana'ar da zai kare kansa. Saboda kuma tun da wannan ta zo za a koya wa mutum, bai kamata a ce malami ya hana almajirinsa yin wannan aiki ba. Saboda me? Saboda ci gaba ne a gunsa. Sana'a ce wacce ba ta kai ma karatu ba. In dai yaro ya sa kansa zai karatu gaskiya da gaskiya, to wannan sana'ar ba ta kai ma karatu ba. Ni sunana Arma Suleiman, kuma ina nan a zaune a Ɗorawar 'Yan Kifi, transformer ta biyu. Alhamdulillahi, waɗanda suka je cibiyar Ingausa a wannan zamani da yawa duk suna zuwa sanadin dai shi Aminu. Su haka suke zuwa suke koyon wannan ayyuka. Kuma daga cikin ayyukan, alhamdulillahi, akwai masu gyaran waya, akwai masu abubuwa da yawa yanzu sun ɗan ƙware a kai suna yi, suna cin abinci. Eh, maganar biya, ni ban taɓa biyan wani abu akan maganar Ingausa ba. Saboda mai Ingausa shi Allah ne ya haɗa shi da Aminu. Aminu kuma yaro na ne.
Saboda haka mafi yawanci duk wanda ya je ta ƙarƙashin Aminu da yawa ba biya suka yi ba.
To na samu labarin cibiyar Ingausa, ina nan makaranta na samu labarin ta a nan Rijiyar Zaki. To daga nan dai zuwa yanzu dai ɗalibai na guda biyu ne waɗanda suka shiga wannan Ingausa ɗin suka koyi sana'a. A'a, ni dai ba ni na biya musu ba. Shi dai wannan mai shugaban Ingausa nan shi ne wanda ya ɗauki nauyin al'amarin. Alhamdulillahi, sai dai godiyar Allah, saboda kowanne daga ciki ya samu sana'a wanda shi kansa zai riƙe kansa kuma zai iya ma riƙe wani. Ana fatan masu koyawa su ma su ɗauki nauyin waɗansu ma a kan wannan sana'a. To ni sunana Malam Ibrahim Suleiman, nan kuma ka same ni a makaranta. Nan ita ce makarantar Malam Ibrahim Suleiman. Sannan ina kira ga sauran malaman tsangaya su ma. Irin waɗannan sana'o'i da ake koya na zamani, sana'o'i ne waɗanda suke masu kyau, masu amfani. Kuma insha Allahu duk inda mutum ya koye su, to insha Allah zai yi rayuwa mai kyau, ko a birni ko a ƙauye, duk inda ya samu kansa a kai, insha Allah zai zama yana da sana'ar da zai riƙe kansa kuma ya ma taimakawa 'yan uwansa. To kaga saboda haka babu laifi dukkan mutumin da ya samu a kansa, wato a koyi sana'a yana da matuƙar muhimmanci. Ai wannan karatun Ingausa da ake yi, ai baya shafar abin da shafi Alƙur'ani. Saboda shi ma Alƙur'ani ai akwai lokacin da za ka yi ka yi ka gaji ma, saboda ba sai an ci an sha ba. Ai sai an ci an sha kana sannan za a ji daɗin sakewa tsaya a yi karatu. To kaga saboda haka a je a koya a samu sana'a shine ma tsayawa tsayin dakan da za a yi karatu. Kana da sana'a da za ka yi, ka samu abin da za ka ci, ka ci da iyalanka, kuma ka je ka yi karatunka. Kaga idan ka yi karatun ma in ya zama na babu sana'a ba abin da za ka yi, ka ganin ma ai yana zama matsala. To saboda haka sana'ar tana da matuƙar muhimmanci ma kuwa. Kuma dama a shar'ance ma ai ba karatun kawai aka ce ka tsaya ka yi ba tare da sana'a ba. Shine.
سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى.
Alhamdulillahi, wannan ci gaba da Allah ya sa aka samu, ko kuma in ce tasiri na koyarwa da Ingausa ta ɗauko tun wajen shekara, zan iya cewa 10 da ta wuce. Mun duba irin gudunmuwar da Ingausa za ta iya bayarwa wajen yin hidima ga tsangayoyin koyon karatun Alƙur'ani mai girma. Kuma da Allah ya sa akwai tsangayoyin a kusa da mu a Rijiyar Zaki, inda a nan ne aka fara kamfanin Chosen One Global Technologies, wanda daga nan ne aka samu fahimtar ma ya za a koyar da mutane dabarun sana'o'in fasahar zamani cikin harshen uwa, har aka ƙirƙiro cibiyar Ingausa ya zamanto almajiran tsangayinmu kamar yadda a shekarun baya lokacin da muka taso ma na tarar almajirai na tsangaya a Ringim suna da sana'o'in da suke yi na hannu, suna yin ɗinkin hula, zanna bukar, suna yin zita, suna yin ɗinkin kwaɗo da linzami na riga. Kuma sai zamani ya zo wanda ya tafi da wannan sana'o'in, ya zamanto an zamanantar da su har da injina, wani sa'in ma da kwamfuta ake amfani a yi sirfani ko wani abu makamancin haka. So wannan sai ya sa muka ga in dai haka ne, to ya kamata a zamananci kuma a samu wata hanya da za a dawo wa da almajirai waccan damar ta yin sana'o'in fasahar zamani. Kamar shi Yusuf Ibrahim yana yin graphic design, yana gyaran waya, kuma yanzu haka ya buɗe wani ɓangare na CCTV wanda zai fara aikin sa CCTV da solar. Don haka ya ɗauki 'yan unguwa ma aiki, 'ya'yan makota kenan. Sannan kuma shi Aminu Armayau yana sa solar, yana ma ƙera rechargeable lamps, yana wasu ƙere-ƙere wanda 'yan unguwa suke siya. Duk yawancin shagunan Rijiyar Zaki na musamman layin Ɗorayi 'yan kifin, za ka ga in dai ka ga rechargeable lamp wacce an ɗauke wuta wani shago yake amfani da ita, za ka ga tarar Aminu ne ya ƙera musu suka siya. Akwai kuma inda suka buɗe ƙananan ƙananan shaguna a kusa da su, shaguna dai wanda ake ƙere-ƙere Da kirkire-kirkire sun kai guda biyar, ga tsangayinsu suna karatu, ga kuma shagunan a zagaye da su, kuma suna samun kuɗin shiga, suna taimakawa tsangayar da malaman tsangayar da iyayensu ma da ma wasu mutanen da suke a cikin makotansu na cikin wannan tsangayar. Alhamdulillah.
Farko da ya faro asali tun daga 'yan shekaru da suka ɗan taso haka, na fara harkar electrical installation.